Allah ya saka malam da alheri. Kamar yadda malam ya faɗa, an so a takaita abubuwan ne domin akwai doka da ake yi, kuma muna ranar Juma'a a yau. Kenan sauran halka ta biyu, insha Allah, bayan mun dawo daga hutu za a yi ta. In ya so kuma sai mu duba mu gani da marece ko da halka ɗaya ce a samu, saboda akwai karatu da malam zai gabatar tsakanin magariba da isha'i a nan masallaci. Na manta, cikin tawaga da suka rako malam akwai ɗan uwa Malam Abdulmalik Buhari, ba ma ke zamanto cikin waɗanda za su gabatar da karatutuka da za a yi na tsakanin magariba da isha'i. Muna fatan Allah Ta'ala ya saka musu da alheri da dukkanin 'yan uwa ga su na waɗanda suka taho tare da su. Tafiya ce ake yi, duk ilimi mai ilimi bai isa ya jam'i shi ɗaya ba. Haka in mutum 1000 suka haɗu, dole sai an samu liman tukun za a ce an yi jam'i. Mahallin shahid shine duk inda kaga malami, to za ka samu akwai ɗalibai tare da shi waɗanda suke amfanuwa da shi da kuma masu yaɗa karatu. Wani bawan Allah yake cewa akwai mutanen da za su ware kuɗinsu, da yake mutumin ɗan Najeriya ne, muna hira da shi, ya ce sai mutum ya ware dubun shi 300, ya ce ya zo ka kwana kana bincike, ya zo ya samu lada sama da naka. Ya ce, "Malam, gaskiya wannan abu a duba shi." Na ce, "Me kake nufi da wannan?" Ya ce sai mutum ya so ya kamar shi, ya zo ya dora da komi da komi, ka yi binciken ka, shi kuma ya haɗa ma jama'a ya kwashe lada. Na ce, "To malam, haƙuri za ka yi, malamin da ya koya ma shi ma ai baka san wahalar da ka ya sha ba kafin ya koya ba." Muna fata Allah Ta'ala ya karɓa mana gabaki ɗaya. Allah Ta'ala ya sanya wannan karatu ya zamanto sanadiyar tsiran mu duniya da kiyama gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.